السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka saboda zama dai ɗakin Allah, ɗaya daga cikin mafi soyuwar wurare a wajen Allah daga cikin garuruwa a bisa bayan ƙasa. Wurin da gaskiya abin da aka ce maso da ƙauna da tausayi suka haɗa mu, kuma domin mu tallata wannan so da wannan ƙauna da wannan jinƙai zuwa ga wasu mu, shine tallata aqidar sunna zuwa ga 'yan bid'a da ambaton dalilai guda 10 na miza yasa ka bar bid'a, ka yi watsi da bid'a, ka zama ahlus sunna. Dalili daga wannan muhadara, saboda yana daga cikin aqidar sunna tausayawa bayan Allah. Ba ko tausayawa da zaka yi bayan Allah irin ka tallata musu abunda sanadiyya ce za su samu kyakkyawar rayuwa a nan duniya da kuma kyakkyawar rayuwa a gobe kiyama. Domin a gobe kiyama kowace soyayya da aka yi nan duniya ba bisa ga asasin a tsira gobe kiyama ba, za ta wayi gari ƙiyayya, za ta wayi gari ya tsinuwa, za ta wayi gari uwa ka uba ka tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka yi biya. Kamar da Allah ke cewa, iz tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Allah ce ranar da za a yi uwa ka uba ka tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka yi bi'a, suka ga azaba murara, kuma sannan duk wata alaƙa ta yanki. Sai waɗanda suka yi biyat takaici ya kama su, su ce ina ma dai a ce akwai wata komawa da an gare mu zuwa gidan duniya, mu ma mu yi uwa ka uba ka da ku kamar yadda kuka yi uwa ka uba ka da mu. Allah ce haka dai Allah ke gwada musu ayyukansu ga sunan yankan ƙauna a kansu, kuma Allah ce ba dai su an masu fita daga wuta ba, saboda sun zo da shirka mai fitowa daga musulunci, ko ceto za a yi to ba da irinsu ba. Akwai masu fita daga wuta sai dai ba su ba ne, waninsu ne. To dalilin wannan muhadara, tausayi da jinƙai daga ahlus sunna zuwa ga 'yan bid'a. Domin a ƙashin gaskiya, saɓanin abin da wasu daga cikin 'yan bid'a ka tunani, babu wani abu daga zukatanmu zuwa ga 'yan bid'a in ba tausayi ba. Saboda likita na ƙwarai mara lafiya ba haushi yaka ba shi ba, tausaya mai ya kai. Saɓanin abin da wasu 'yan bid'a ka ɗauka kamar ahlus sunna haushinsu suke ji, takaishinsu suke ji. A'a, ahlus sunna suna takaici ne akan bid'a, amma suna tausayi ga 'yan bid'a. Wannan tausan shi yasa ahlus sunna babu lungu babu saƙo da ba su shiga ba domin su tallata sunna, ba don neman wani abu ba, sai don neman yadda daga Allah subhanahu ta'ala da tara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiya Domin lada ta ƙara yawa. To wannan soyayya da wannan jinƙai shi ya kawo mu a wannan masallaci. Na faɗi haka ne domin kowane ɗan bid'a ya canza zuciya ta daga ga wani sauti can za a kama ɓacin zuwa ga ga wani sauti can na jinƙai da ƙauna da soyayya. Mun yi imani cewa ba wani abu da za mu maku ku 'yan bid'a mafi girma domin mu bayyana da jinƙanmu zuwa gare ku in bancin mu tallata muku jinƙan duniya gaba ɗaya. Wanda wannan jinƙai shi ne mafi girman abun da wani tallata zuwa ga wani, kuma da tallata shi ake bayyanar da mafi girman soyayyar da ke tashi daga wani zuwa ga wani. Bisa ga wannan, wannan zama a wannan masallaci yake kasancewa a wannan lokaci. Tallata aqidar sunna zuwa ga 'yan bid'a ta hanyar faɗin dalilai guda 10 da za su sa ko kuma na ka yi watsi da bid'a ka zama ahlus sunna. Ba ina nufin sanadiyar su dole sai ka zama ahlus sunna ba. A'a, tun da tallata ma za mu yi, za mu gaya ma mi zai sa ka sai abin da mun ka zo da shi na haji. Shi ne kai abin da za mu yi. Domin wannan shi ne ƙa'idar kasuwanci, kuma shi ne mun ka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ciniki ne tsakaninmu da Allah. Abin da muke shi ne za mu baje kolin abin da muka zo da shi. Mu gaya maka ga dalilan da za su sa ka yi kyakkyawan zaɓi ka sai hajar da muka kasa. Bayan mun kasa wannan haja, in ka sayi abin da muka fata kenan. Idan baka sayi ba, za mu tausaya ma ƙari bisa ga tausan da mun kai ma yanzu. Ba mamaki sanadiyar wannan ƙari a cikin tausayawa mu sake dawowa gobe. Wannan shine hikima daga wannan zama. Wannan shine manufa. Saboda ban taɓa ganin soyayya ta gaskiya tsakanin mutane guda biyu ba. Irin soyayya da ke akwai tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a ta fuskar ahlus sunna sai ciwo kunkurin 'yan bid'a suka ga ku faɗa wuta. Amma 'yan bid'a suna kwaɓe hannun ahlus sunna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi cewa mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada nara faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha wa ana akhidhun bihujazikum wa antum tafallatuna min yadi. Yace misali na da misalin ku kawan mutum ne ya hasauta, sai sunge da canya da sauran kwari da haske ka jawo, sai suka kama afkawa ciki. Gani ina ciwo kunkurin ku ga ku fada wuta, ku kuma kuna kuci-kuci kuna kwaɓe hannuna. Wannan shine misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda kira zuwa ga aqida ƙwarai. Kuma tunda ahlus sunna su ne magada annabawa bisa gaskiya, wannan shine misalin ahlus sunna da kuma yan bid'a. Shi dan daga cikin mutane da aljannu ya hasa wuta, yan bid'a suna fadawa ciki, ahlus sunna suna ciwo kunkurin yan bid'a, yan bid'a suna kwaɓe hannayensu. Ban taɓa ganin soyayya bisa ga gaskiya ba muddin babu tallata aƙida ƙwarai a ciki. Ban taɓa ganin wanda kake so bisa ga gaskiya ba bayan kuma kaga bisa aƙida ƙwarai sannan baka tallata mashi aƙida sunna ba. Shi yasa nake cewa duk wanda ya san akwai wani daga cikin 'yan bid'a da yake tausayi, ya tallata mai aƙida sunna. Domin wannan ita ce hanya guda ta gaskiya da zaka tabbatar da cewa kana jin kai ne. Wannan jinkan shi ya kama wannan wuri. To me zai sa dan bid'a yayi watsi da bid'a ya zama ahlus sunna? Yan uwa, ba a taɓa ƙarya sak ba.
Ba abun da aka yi sak in ba musulunci ba, saboda fidira ce a cikin zuciya. Ba wanda ya taɓa yin ƙarya kuma zuciya ta gaya mai haccan cikin ƙurya zuciya ta cewa bisa gaskiya kake. Duk wanda ka gani bisa ga wata aƙida ta ɓata, ina gaya maka daga can ƙurya zuciya ta akwai hasken fidira da ke yaɗuwa, yana yaƙi da abun da saman zuciya ta kacewa shi a gaskiya. Duk lokacin da ya yarda da wannan yaƙi, ya yarda cewa an yi galaba a kai ne, ba abun da zai yi in banci ikirari da gaskiya. Daga wannan lokaci zai yi wani bacci na daɗi bai taɓa iri ne ba. Kowane kafiri cikin wannan matsi yake daga hasken fidira da a ƙarƙashin zuciya ta. Kowane ɗan bid'a a cikin irin wannan matsi yake na hasken fidira da ke ƙure zuciya ta. Shi da Ahlus sunna suka kasance su ne mafi farin cikin mutane, ko da ba su da abin da ake gani sanadiyar dariya ne na kayan duniya. Suna da wata natsuwa ta musamman ta yadda idan an ka ce ustazu ana nufin mutumin kirki amma Ahlus sunna. Ban taɓa jin an ce ma ɗan bid'a ustazu ba. To wannan tsari na fidira, duk lokacin za a kira mutane zuwa gaskiya, da gare shi kamata a fara. ‘Yan uwa, bai yiwuwa mutum ya zaɓi ƙarya yana ganin ita ce, sannan ya zana lafiya. Shi yanzu ‘yan bid'a ɗin nan da ke bisa bid'a, suke bisa aƙida ɓata, ina fiɗirar da manzan Allah sallallahu alaihi a cikin hadisin Abu Hurairah, kullu mauludin yuladu ala fitr. Ina wannan fitira take? Sai ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai ce sai dai waɗanda suka yi tarbiyya tai daɗa uwaye ne ko ma wasu ne makwafin uwaye, sai dai su su mai da shi ba Yahudi ko su mai da shi ba Nasari ko su mai da shi ba Majushi, ma'ana ko su mai da shi wani addini can daban. Amma kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce ba a iya canza fidira. Ma'anar wannan, ko an mai da mutum ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majushi, hasken asali na fidira yana can ƙure zuciya kuma yana neman gaskiya. Shi nasa sai ka ji kafiri na cewa duk shekarun da ya cikin kafirci, shi fa neman gaskiya ya kai, don yana jin zuciya ta bata kammala ba. Yana haɗuwa da musulunci sai ya ji abin ya faɗo daidai. Nurun ala nur. Ibn Qayyim ya ce hasken fidira ne ka sauka bisa hasken musulunci, hasken musulunci ka sauka bisa hasken fidira, da wannan sai a samar da shari'a. To yanzu idan za mu tallata aqidar suna zuwa ga 'yan bid'a, babban aikin da a ciki, ya za mu sa 'yan bid'a su yadda abin da suka kasance a kai ne ba shi ne abin da ya kamata su sayi ba? Ya za mu sa su yi watsi da abin da suka jima a kai ne, bayan imanin da sun kai da yadda da sun kai cewa jagororin bid'a su ne masu gaskiya, Ahlus sunna su ne ba su da gaskiya? Dole mu yi matashiya da wannan. In ba haka ba, ba yadda za a yi haja ka ta samu shiga. Idan mun ka dibi manhajin Alkur'ani da sunna, za mu ga yana wanki zukata domin ya cimma ƙuryar fidira, daga nan sai ya shimfiɗa gaskiya. Da shafa turare domin a bice wari, gwamma an wanke tushe ne. Don baka san kwalba nawa ta turare ake buƙata domin kashi ya koma yana ƙanshi ba. Wannan shi yasa duk wa'azin da ake yi sai haga an yi, amma 'yan bid'a bisa bid'a su hasali ba suna kalubanta Ahlus sunna. Wanda wannan yasa lokacin da ni zanna nan domin gabatar da wannan, nake tunanin shimfiɗa ta farko Ya za mu yi ‘yan bid'a su yadda cewa abin da suka jima a kai ne ba shi ne gaskiya ba? Don bai yiwa cinikin nan ya zama gida biyu, ka sai bata ka sai gaskiya, bai yiwa. Yanzu ke stomin wani ɗan bid'a ya zo unguwan nan ya ce na zo in tallata muku aƙida ta ku ahlus sunna. Dole idan yana tunani ya fara da cewa ya za a yi in gamsar da su cewa sunna ba gaskiya ba ce. Don muddin ba su gamsu da haka nan ba, ba da za a su yi watsi da ita su rungumi sabo hajar da ya kawo musu. Wannan shine annan muddin yan bid'a ba su gamsu ba su yadda cewa abin da suka kasance a kai nai ba shine tudun mun tsira ba, ba shine aqidar da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita ba, ba yadda za a yi ka sa su yi watsi da wannan domin su rungumi hajar da ka kawo musu. To amma abu mai sauƙi ne. Abin da a sauƙi wannan lamari, za mu ƙetare komi mu yi magana zuwa ga waccan fidira ta gaskiya da a ƙurya zuka ta ‘yan bid'a da ba wanda ya sai mata ƙarya ita wannan fidira ɗin. Duk ƙaryar da an kai duniya an yi ta ne tsakanin zuciya da halshi, na an ka sarƙa komai, amma a can ƙarƙashin zuciya, can inda fidira take kwanci, akwai wani abu da ke ƙalubalantar zuciya yana cewa kin san ba haka abun yake ba. To da wannan abun za mu yi magana, kuma shi za mu tallata mu wannan gaskiya. Domin da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ana iya canza waccan fidira ta ƙurya, da wani ya samu hujja akan Allah gobe kiyama ce ban gane ka ba. Amma ku diba, ba wanda ya sai samu hujja akan Allah. Kenan komi kafircinka baka isa ka canza waccan fidirar ba da Allah ya sanya ta kasance ita ce hujja ta akan ka. Akan haka duk wanda ya je ma Allah ba bisa aqida sunna ba, sai Allah ya tage shi kuma sai ya tagu. Waccan fidira da an ƙurya, ‘yan uwa, sai da an ka hinjiri mata, sannan an ka rungume wasu mayagun aƙidu. Daga cikin mayagun aƙidun nan akwai aƙidu irin Tijjaniya, wadda muna roƙon Allah ka shiryar da mabiya wannan aƙida su fahimci aƙidar sunna. Saboda duk cikin aƙidun ɓata ba waɗanda nika tausaya mawa irin mabiya aƙidar Tijjaniya. Dalili kuma, ita aƙida ce da aka assasa domin shehwanne su mai gurbin Allah a cikin zukata. Sauran aƙidun sai a ganin ne da mata za a yaudari yaro, a ce mai ga auren mutu'a ya fi aikin hajji da umra, a sai mai roba-roba, a bashi jari, a bashi kaza, in sun haƙare gobe ya hita. Nan ko nuna ma an kai wannan wurin inda nan ne matsayin Allah a cikin zuciyarka, an ka ce shefane sun isan maka. ‘Yan uwa, waɗanda duk an ka zo da irin wannan aƙida, a tausaya musu lunkin balunki, saboda sai muwafaka bisa muwafaka daga Allah subhanahu ta'ala ka sa irin wannan ya saurari gaskiya lokacin ta zo. Shi yasa ku dibi wannan aƙida da kyau ku gani, za ku ga mabiyanta ba su da wani tsoro game da Allah, ba su da wani shakku, ba su da wani kwakwanto, saboda har cikin zuciyarsu suna jin shefanne sun ishe su. Saboda abin da an ka yi ba a ce musu ku zo ga wani Allah ba, saboda zuciya waccan fiɗira ta ƙurya ba ta yarda da wannan. Da sun ka zo suna neman su san Allah don su bauta mai, sai an ka ce ku zo gaya. Sadaka yanzu jahilci ya shiga tsakanin fiɗira su ta asali da abin da suka riƙa na bautar wani Allah, ta yadda yanzu ganin suka yi su ba su saba daga fiɗira ba, domin Allah dai an kai su su bauta mawa, kuma Allah ne suka riƙe, sai dai a cikin mazhari na shi faɗai. Saka wannan duk yadda zaka ce mai ba bisa hanyar Allah yake ba, kai yake gani ba bisa hanyar Allah ba, saboda ya koma ga zuciya tai gurbin da an kai ya kasance sai matsayin Allah. To ai wannan gurbin ne saboda ya yarda shefanne sun kai wannan matsayi sai ya aza su wajen. Shi yasa in kuka diba aqidun ga gaba ɗai cikin su da wajen su sai an rena Allah.
Saboda mi? Ai Allah ne ba ha garanti kaka gani. Yanzu ku diba mai cewa idan kana son Ibrahim Iyasi ko miƙa mu ya ɗinka sai ka shiga aljanna. Ka san duk cikin musulunci tauhidi ɗaya haka. Yanzu da an ka ɗauke tauhidin an ka aza Iyasi wajen, kaga shi yanzu shi wanda adda wannan aƙida shi fa gane kai ba abun da ya rasa. Saboda inda an kai don tauhidi shi gane kai fa bisa tauhidi yake, sai dai a cikin sunan Iyasi. Saboda a wajensu ismullah wasmu Tijjani wasmul Kaulahi shay'un wahid. Da sunan Allah da sunan Tijjani da sunan Ibrahim Kaulaha abu guda ne. Akan haka idan kana son Shehu Ibrahim ko miƙa muya muya ɗinka sai ka shiga aljanna. Ka san ko ba kajan Hausa aka ce ƙamuya muya, ka san mugu aiki ne. Sannan aka ce idan ba kaso ne, in kai qad qamatis sala, wato lafuzzan da su aka tada sallah, in kai asu baka shiga aljanna. Kaga wannan duk matsayin tauhidi ne. Tauhidi ne in kana da shi ko miƙa muya muya ɗinka sai ka shiga aljanna. Shirka ce in kana da ita inda masallaci kaka yawo ka je ma Allah da ita baka shiga aljanna. To sai aka jaye wannan aka musanya suna da suna, sai muridi ya gamsu daga ƙuryar zuciya ta cewa bisa hanyar Allah yake. To shi nasa suka hiban tausayi bisa ga kowa. Kuma shi nasa sai ka ji ga shekara Kirista 20 na musulunta ba ɗan Tijjaniya guda da zama Ahlus sunna, don ka gano mugun riƙon da a ciki. To bisa ga wannan dole sai da roƙon muwafaka da cewa Allah ka sa abun yayi tasiri a wajensu, saboda in ba haka ba lokacin da haka cewa kana tallata musu aƙida ƙwarai ba abun da su ganin ka yan bancin Dajjal mai batawa. Yanzu haka wani wuri inda sautin nan ka kaiwa ana ci ana ɗauka haka. Saboda mi? Saboda abun da na ambata muku ɗazu. Aƙida ce da aka asasa akan zunzurutun so amma ga shefannai. Aƙida ce da aka asasa bisa ga baka buƙata aƙida sunna don ka zama wali ga Allah. Abu guda haka buƙata, ka so shefannai ido rufe. Ya kasance ba abun da ka gani in ba su ba. Yan uwa, aƙida ce da aka gina akan cewa Allah ya rufe duk wata ƙofa ta zama wali ga Allah in ba abu guda ba, shine ka so Ahmadu Tijjani. Idan ba shi ka so ba, in za ka je ma Allah da dukkan ayyukan ƙwarai a wajen Tijjaniya aikin banza kai. Babu wata hanya da ta rage ta kaiwa zuwa ga Allah ka zama wali ga Allah a wajensu a wannan lokaci in ba ka so Ahmadu Tijjani ba. Ba zancen ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Babu zancen alladhina amanu wa kanu yattaqun. Suka ce abu guda ya rage kawai ka so shehu kai ma duniya sallar janaza gaibi, inda duk inda ka diba Ahmadu Tijjani ka gani. Su ce in ba haka ba to baka da gaskiya cikin son shehu, saboda ka baka da hanyar waliyantaka. Wa salli ala alwara salatul janazati bidhaka tasiru sadiqan fil mawaddati. Suka ce kai mas duniya sallar janaza gaibi, inda duk inda ka diba Ahmadu Tijjani ka gani. Suka ce da wannan kawai za ka kasance mai gaskiya a cikin son shehu. Shi shine khatamul awliya. Suka ce an ruhi waliyantaka. Sun ce wa bil khatmi wal katmi summiya indahum li khatmi walayatin wa kitmani rutubati. Suka ce an kira Ahmadu Tijjani a matsayin khatamul awliya'i a can duniyar waliyai a ce wasu. Suka ce saboda mi? Li khatmi walayatin, saboda an cika waliyantaka da Allah da shi. Wa kitmani rutubati, da boyuwar daraja tai, saboda boyuwarta ba a ma san shi ba. Duk da ka ganin ka san shi ba ka san kowa annan ba, saboda abun da annan din bai faɗuwa a cikin mu. To ƴan uwa, wannan shi yasa duk lokacin za mu tallata aqidar sunna zuwa ga ƴan bid'a, wannan abu zai zo ya muna tsaye, sai ya kai mu zuwa ga roƙon Allah muwafaka da buɗe zukatansu. Da in ba haka ba za mu tashi tsula. Saboda mi? In ba muwafaka daga Allah, zuciya ta kulle, ina gaya maka babu hujjar da ka amfani.
Walau fatahna alaihim baban minas sama' fadhallu fihi ya'rujun. Allah ce wallahi da zamu buɗe musu wata irin wagegiyar ƙofa a cikin sama, su yi suna tattakawa suna zuwa inda Allah yake, ya gwada musu kai ne, ya gwada musu shi saukar da Qur'ani. Laqalu innama sukkirat absaruna, da sun ce wallahi an muna kawda ido ne. Bal nahnu qaumun mashhurun, mu dai mutane ne da an kai maka da ido. To idan kasance ruhewar zukata haka yake kai mutum, ko Allah ya buɗe mai ƙofa ya je wajen Allah, Allah ya gwada mai ka ganni, ni na turo annabawa, ni na saukar da littafai, dawowa zai ya ce kau da ido ne. Mi addubara ka in bancin ka yi wa'azi ka roƙi Allah muwafaka. To yan uwa, wannan shine abin da nake tunanin lokacin da ke wannan magana. Sannan kamar da ambata ɗazun, so da jinƙai na gaskiya shi ya kawo mu nan domin mu tallata wannan aƙida. Na ɗai, wasu waɗanda dalilai ne na ɗan bid'a ya watsi da bid'a ya zama ahlus sunna. Kawai misali, idan aka ga ɗan bid'a aka ce zama ahlus sunna, shi kenan ya kamata ya wannan tambayar, ya ce bisa ga wani dalili zan zama ahlus sunna. Sai mu ce ga wasu dalilai guda 10 na ka yi watsi da bid'a ka zama ahlus sunna. Don abu ne mai kyau in ka ji mutum na tambayar ka abu kaza da kake kira na zuwa gare mi a dalilin in rungumai. Duk ka ji mutum na haka da zuciya buɗe, to insha Allah akwai yiwuwar shiri. Saboda ba maki abin da ke a kai nai ya ɗauka shi ne abin da aka tallata mai. Lokacin da an kai mai bayani ya fahimci abin da a gaskiya, sai ya gano abin da ya riƙe ya ɗauka shi ne abin da aka so a tallata mai, ashe ba shi ba ne. Kawai sai ya canza, sai ga ya dawo ya riƙe abin da shi a gaskiya. Amma na raba ka da mutumin da ka bin wani ba hujja, kuma shi ka bari ne ba hujja, irin wannan wahala sha'ani gare. Amma duk mutumin da zai ce maka mi yasa zan yi kaza, kamar dan bid'a ce maka akan mi zan rungumi sunna, sai ka ce kaji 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 kaji. To duk mutumin da ka bin kiman dalili don ya bi abu irin wannan, muna kyautar zaton in ya bi abun nan bai fita sai don wani dalili. Shi yasa kuna gani aqidun da ke batar da mutane, saboda ba su iya faɗa da fidira a cikin zuciya. Tun gabanin ka shiga sai an ce ba a hita, saboda a cikinsu akwai abin da zai hitar da kai. Ana shiga za ka ji ya kamata ka hita, sai to ba in an shiga ba a hita. Amma in ba abin da zai hitar da kai, mi an na wannan kwando tun tashin hurku. Ba shi na sa Hiraqal duk da kaga a lokacin kafiri ne ba, amma shi ya fahimci akwai wani abu ga daɗin imani. Ya tambayi Abu Sufyan a lokacin gabanin musulunta, shin wannan da ya bayyana a Makka ce shi ba annabi ne, shi akwai wanda bayan ya shiga addinin ka fita saboda ya fusata? Aka ce mashi a'a, ya ce haka imani yake iya cakuɗar zuciya. To haka aƙidar sunna take. Shi ne sa ba a cewa to ba a hita. Don ga ƙa'ida ma, ko kafiri ka jiya musulunta, ahlus sunna ya ka musulunci ba. Da kafiri ya musulunta, ahlus sunna ya musulunta. Sai da baya kuma sai wasu su tijjaniyantar da shi, wasu su ƙadiriyantar da shi, wasu su shi'antar da shi, amma yana musulunta, sunnance musulunta. Ina fatan ku ci wannan. To shi sa ba a cewa ba a hita nan niya, saboda faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ko da ma wannan gurbin a cikin zuciyarka na sunnan ne, tana faɗuwa sai ka ji ka kammala. Can kuma saboda an saba wa fidira tun gabanin a shiga sai a cuto ba a hita fa alƙawali ne. Saboda kana shiga za ka ga ya kamata ka fita. Shi yasa ka diba duk ɗan tijjaniya wannan alƙawali ya tsaye da shi ciki. Sai wanda Allah ya mawafaka ya ce alƙawalin banza na hita. Diba da kyau gani. Duk wanda ka gani cikin wannan ɗariƙar, ka diba da kyau, wannan alƙawalin ne tsaye da shi ciki. Ai shi ai alƙawali kuma an ce an shiga ba a hita. Amma wanda Allah ya mawafaka sai ce alƙawalin banza sai ya hita. Waton aqidar sunna, tunda mun ce za mu yi bayani ne dalilai guda 10 na kabar ka yi watsi da bid'a ka zama ahlus sunna. Mu je kai tsaye zuwa ga waɗannan dalilai. Na ɗai, ka sani kowane mutum na jin kammala a cikin zuciya ta Daidai miƙidarin ilimin da yaka buƙata da ya sama. Akan haka duk wanda ya kammala a wajen ilimin da yaka buƙata ya yi farin ciki. Shi na sa ba wanda ya kai annabawa farin ciki ko da ba su da ko sisi. Haka ba wanda ya kai mabiyansu na ƙud da ƙud irin sahabbansu kenan farin ciki ko da ba su da ko sisi. Saboda mi? Saboda shi wannan ɓangare na zuciya inda aka samu natsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki, in duk dukiyar duniya taka ce ba ka iya samu wannan farin ciki. In komi na duniya naka ne, fa yau za ka ji kanka. Amma ilimi na ƙaruwa daidai buƙatarka na ka yi farin ciki ka samu natsuwa game da Allah, kana jin kammala da ƙima suna ƙaruwa cikin zuciyarka, har a kai daidai miƙidarin ilimin da ka samu na abin da haka buƙata don ka cimma yadda Allah, daidai farin cikin da haka yi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Shi na sa a nan za ka ga duk wanda ba bin sunna yake ba, kana gani za ka ga duk Allah ya hige shi. Saboda muddin wannan ɓangaren na zuciya bai kammala ba, har daga tahiyar mutum sai ha gano, sai ha ga shi fargam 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 fargam, ya sa hula ta mai yawa, wando na jan ƙasa, duk komi sai ya koma sama ƙasa. Matan su ɗage sutura su, mazan su jata. Saboda mi? Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Nan mi amana wa kana amruhu furta, sai lamari ne koma ta barbarce, komi sai koma sama ƙasa. Sai ga yan bid'a matan su ka ɗage sutura, mazan su ka jan sutura, kaga sama ƙasa kenan. To shine abin da annan ne. Bisa ga wannan asasi, kaga mutane ba su ƙoshi da ilimi, saboda wannan wurin bai cika, ana kandamowa ne. Shi na sa da mutum ya san daɗin ilimi, sai haga ko da ilimin boko ne, ka je a jami'a kaga professors, sai haga professor ya kai professor, amma kila mota da sai an tura, ya sawo riga ba guga. Kai nan ka damu da waje, shi can jin ya kai ni ya rasa. To wannan duk wanda bai nemi wannan ba, daga duk aƙidar zai runguma ba, cikin bala'i yake. Saboda abun harko da zai sa ka sai aqida sunna shine al-kamal wa shumul, kammalata da zamanta shakundum, ba abun da zaka biɗa face sai ka same shi cikin ta. Shin kun san jahilcin wasu game da sunna ya kai suna ganin akwai wani ilimi can keɓance wai na duniya ne, akwai wani ilimi can keɓance wai na lahira ne? Ita aƙidar sunna da take, saboda ta zo daga Allah, shi ko Allah shi adda duniya, shi adda lahira. Wa inna lana lil akhirata wal ula, sai ta zo sha kundum game da duniya da lahira, sai dai in ba a fahimce ta ba. To tunda haka lamarin yake game da farin ciki da natsuwa da kwanciyar hankali, daidai da zuciya ta sha ilimi mai amfani take jin kammala, kuma ya kasance aqidar sunna daga Allah ta zo, kuma ya kasance shi Allah ɗin nan shi adda duniya, shi adda lahira. Aka haka sai wannan aqida ta zo da iliminta dunkule shakun dun game da duniya da lahira. Kenan duk wanda ka neman wannan farin ciki bisa ga gaskiya, idan ya san da wannan aƙida haka take ɓangaren iliminta bai rungume ta ba, to sai dai rashin hankali. Saboda abu na farko shine alkamal da ashumul, shine kammalarta da zamanta shakundum. Ba za ka taɓa neman wani abu ba da haka buƙata zuwa gari na rayuwarka, na ilimi da aiki da itiqadi, face sai ka same shi a cikin wannan aƙida fayyace, yadda da ƙarami da babba kowa na gane shi. Shi na sa a zamanin manzan Allah sallallahu babu islamiyya. Kada ka ce ba makarantar musulunci. A ka samu daga ce islamiyya ai. Yanzu an ka ce an tura yaro islamiyya, me ake nufi? Ba.
Ba makaranta ce ta addini amma ta ƙananan yara ba? Islamiyya kenan ko? To babu ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda asalin islamiyya nan ya zo cewa akwai ilimin yara. Alhali cikin musulunci ba ilimin yara, amma akwai hanyar yara ta karantar da su. Saboda a majalisin wancan na farko da manya da ƙanana kowa wajen yake, saboda bayanin Allah ya ɗebo shi ne daidai fiɗirar da aka yi mutane a kanta. Saka sai dai wanda bai iya bayani bai ɓata ababi. Amma shi addini yadda ya zo da ƙarami da babba kowa na gane shi. Ina tabbatar muku babu ilimin da yaro mumayyizi bai iya gane ba, sai dai matsalar wanda bai iya karantawa ba. Sai ka ga manzon ya dibi yaro bai kai shekara 10 ba, ya faɗa mai wata babban mas'ala da nan ka ga mutum sai ya girma amma sai ka gano cin ƙasa ya kai. Ya gulam, ihfazillah yahfaz. Har ƙarshe ce mace, wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako game da wani abu da ba mai iya shi in ba Allah ba, ka nemi taimako da Allah. Yaro fa ne bai kai shekara 10 ba, manzan Allah suna ka faɗa ma waɗannan manya-manyan mas'aloli na tauhidi. Amma sai ka isko wannan mutum da rawani kawai a riƙa mai, duk ya kiɗe mai cikin wannan matsalar. Kun fahimci wannan? Al-kamal wa shumul shine Allah ke cewa hurimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinzir wama uhilla li ghayri Allah bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisqa. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Faman iḍṭurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Al-kamal. Wanda wannan addini ai shine aqidar sunna. Wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata. Bambanci tsakanin al-kamal da al-itmam. Al-kamal a cikin quality yake. Tilka asharatun kamila, Allah ce 10 cicicip kenan. Jama'a akwai 10 ba cikakka ba? Ba 10 ba cikakka ba. Me amma ana kamila? Nan magana quality ce. Ai akwai 10, akwai 10 na ababen da ake lissafawa. Amma kai ka san wani lemu 10, goma wani lemu 5. Ba duk lemu 10 daidai ke da lemu 10 ba a cikin quality, amma a wajen adadi duk 10 ce. To ku fahimci alkamal, saboda ya cika ɓangaren miƙidari, ya cika ɓangaren quality. Aqidar sunna kenan. Ta cika ɓangaren miƙidari, ta cika ɓangaren quality ɗinta. Saboda duk abun da aka yi Allah ya muna, shine abun da annan ne. Shi yasa Ibn Kasir ce hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma haythu akmala lahum dinahum fala yahtajuna ila dinin ghayrihi wala ila nabiyyin ghayri nabiyihim ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء وبعثه إلى الجن والإنس فلا حلال إلا ما أحله ولا حرام إلا ما حرمه ولا دين إلا ما شرعه وكل ما جاء به فهو حق وصدق لا كذب فيه ولا خلف. Yace wannan nan magana ce Allah ka yi mafi girman ni'ima Allah ga bayi. Ta wace hanya? Yace haisu akmala lahum dinahum, ta huska cewa ya kammala musu addininsu. Idan an kai magana kammala a cikin quality, aka yi magana al-itimam a cikin quantity, malam duk inda za ka yi miya mini kai za ka yi. Shi yasa baka taba samun mai hankali ba ahlus sunna ba ne, baka taba samun kuma wawa ahlus sunna ba ne. Ina tabbatar muku da wannan. Ba tsarguwa ce zuwa ga yan bid'a ba, yan bid'a ku tsara ku ji. Don bai yiwa a sa ka sa abu, ka sai abu, ka yi watsi da wanda aga hannunka, sai an bayyana ma aibin wanda aga hannunka, an gwada ma kima wanda aka so ka sai. In ba don wannan ba, ba mu faɗin wannan maganar.
Ku diba da kyau ku gani, kawai misali da ba ku ɗazu. Mas'alolin da yaranmu da manyanmu da tsahinmu da samarinmu da kowa namu haka su ha ganin ta fidira ce zannanna, amma sai an ce ma mutum ya kai wani irin zakakurin shehi, amma duk sai ya biya barkace game da mas'alan. Yanzu ku diba mas'alar cewa Allah na sama, fidira ce kwantatta a cikin zuciya, ba wanda taɓa jin Allah ba sama yake ba. Ko shehunan ɗariƙa ba su taɓa jin Allah ba sama yake ba. Da amma me ka faruwa? Saboda an shigo da yaudara, an aza wani makwahi ga Allah, an ka ɗauki magana ta kamar Allah ne ka magana, an ka ce shi duk abin da ka faɗi to wani saƙo ne na daban da Allah ne ka magana da baki ne, ku wanda an ka ba ku na game garin mutane ne, an ka ba annaba su kawo muku. Shi shehi yana da tashi hanya can, daga shi sai Allah. To mun bashi da Allah, daga shi sai Allah, mun bashi da Allah. Wannan mas'alar sai ta zo ta daburtar da shefannai su kiɗime, su barkace, su zo da wani abu wanda ko su ba su gane shi ba, su yi tsaye a kai da sunan wai ilimi ne. In ana magana sai a ce ai wani masanin ma'arifa, ai shehi ne kamili arifi, amma da ya buɗe baki sai ka ji abin da an ma'arifa ɗin wani irin ilhadi ne ko shaidan bai iri ne ba. Tun da misali mutum ya jingina rububiyya zuwa ga Iyasi, ko Iblis ce ma Allah yi Rabbi Ubangiji na, kai kana cewa shehin ka shi ka sa ɗiya cikin uwa, in ya so a hihi maza duk shi ka wannan, amma ko Iblis bai taɓa haka ba. To shine ne ya ce hadhihi akbaru ni'amillahi ta'ala ala hadhihi al-umma haythu akmala lahum dinahum. Wannan ita ce mafi kammala ni'imar Allah ta'ala akan wannan al'umma ta fuskar cewa ya kammala musu addininsu. Fala yahtajuna ila dinin ghairi, akan haka ba su da wata buƙata zuwa ga wani addini ba addinin musulunci ba. Jama'a, da an ka cewa addini ba ana nufin alwala da taimama da sallah ba, ana nufin duniyarka da lahirarka. Shi addini ba magana sallah bace, ba magana kaza bace, rayuwarka ta duniya da lahira gaba ɗaya, tun daga yadda aka fi tsari har zuwa haƙƙin Allah. Cin abinci, shan abun sha, bacci, nemowa, kashewa da komai, duk shi ake nufi. Sakaci mun kai har wani zai ƙetaro kashin giwa, wai ya zo ya ce zai karantar da mu wani abu. Har wani ya ɗauka wai ga wani ilimi sabo wai zai karantar da mutane. Har wani ya ɗauka yana mamaki wai ashe akwai kaza cikin Qur'ani da Sunna, wai saboda ya je duk ya koke wajen karatun wani fanni can na boko, kila ya koke can wajen karatun abu na economics ko wani fanni can da ya ganin ai wanga karatu ne na zamani. Yana nan zanne masallacin unguwarsu, an ƙara sallar magariba yana jiran ayi isha'i, malamin suna karatu, sai je yana ta bayani daga Qur'ani da Sunna abunda masu Adam Smith bacewa sun kai ciki. Sai ce ah, wai a sha cikin Qur'ani akwai economy? Wai mamaki kai Allah ya sani. Wai mal a sha cikin Qur'ani akwai abun nan? To haka mamaki, Allah haka mamaki ya sani. Allah bai saukar da shi. Fala yahtajuna ila dinin ghairi, ba su da wata buƙata zuwa ga wani addini ba musulunci ba. Wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim, haka ba su da wata bukatuwa zuwa ga wani ba annabi ba annabinsu ba. Ina mamakin in ga mutum na quotation yana jawo manganun wasu wai da sunan philosophers ne, wai malaman tunani ne, wai hikima ce, ai ko da ma wani ya ce kaza, wanda hadisi guda duk ya buwaye su gaba ɗaya. Hadisi guda tabbatacce ingantacce duk ya buwaye su gaba ɗaya, amma da aka ƙawata ma maganganunsu sai ka rena maganganun annabinka. Wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim, haka ba su da wata bukatuwa zuwa ga wani ba annabi ba annabinsu ba. Ko duk annaba an rayi ba su da wata hanya in ba biya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ibn Kasir ce walihadha ja'alahu Allah ta'ala khatamal anbiya.
Ai sanadiyya haka ne Allah ya sanya shi ya zama shine cikamakon annabawa, an rufe. To abu ya kammala, sauran mi ba sauran ya ba, to sai an ka rufe. Dukkan kuskura ka buɗe ta buɗe ma. Shine abin da ya faru. Dan uwa, ku diba da kyau ku gani. Da ba don da an ka nuna an buɗe ba, wa zai riƙe Tijaniya? Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hijira da shekara 1150 an kafi a Tijani. Shekara ta 1190 ya ce ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a falki ƙarara, ba a cikin bacci ba, ya ba shi Tijaniya. Jama'a, wannan ba iddi'a'in buɗewa ba ne bayan rufewa ba? Shi da muke gaya muku alkamal usuluddini kulluha qad bayyana nabiyuna mafhumaha wa ayyana falaysa li ahadina an yuhditha fi dinina dinil kamal muhdatha. Annabi ya bayyana da komai sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu wanda adda wani haƙi ya zo muna da wani abu a cikin wannan addini, addinin kammala, addinin cika. Ba su da buƙata zuwa ga wani ba annabi ba annabinsu ba. Akan haka Allah ya sanya shi shine cikamakon annaba, tunda an kammala, ba ni'imar da Allah bai muna ba. Wa ba'athahu ila aljinni wal ins, kuma Allah ya tashe shi a matsayin manzo dan sako daga Allah zuwa ga aljanu da mutane. Fala halala illa ma ahalla, akan haka babu wani halas in ba abun da ya halasta ba. Wala harama illa ma harrama, babu wani haram in ba abun da ya haramta ba. Wala dina illa ma shara'a, babu wani addini in ba abun da ya shar'anta ba. Wa kullu ma jaa bihi fa huwa haqqun wa sidq, kuma duk abun da zo da shi dahir ne, gaskiya ne. Kaji an ce haqqun da sidqun, kana cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Shi alhaqqu abun da addahir ba buyagi ba. Ka san akwai buyagi ko? Irin Alhaji matso ka ji kunya da nesa sai ka ta ganin kamar akwai abun da an zo sai ka gano duk buyagi ne. Kamar irin ruwa da kake gani karau-karau kwance a titi da nesa da rana, sai ka ta ganin ga wani tafki can da ruwa karau-karau, amma buyagi ne, saboda ana zuwa sai ka gano ba abun. Shi yasa Ibn Jarir ke cewa al-batil ma la haqiqata lahu inda al-ikhtibar. Abun da aka ce ma al-batil, abun da ke bai da samuwa in an ka tona da nesa ne kawai buyagi. To al-haqqu shi ke hannu riga da al-batil, dahir kenan da Hausa, dahir. Shi kuma as-sidq abunda da an ka faɗi haka yake a ƙasa. To duk abun da ya faɗi dahir ne ba buyagi ba, kuma sannan ga yana a ƙasa. In ya ce maka bala'i na tahi in baka bi shi ba, in ma ka ɗauka buyagi ne, in ya zo tabbata a ƙasa jiki magayi. Haka abun yake. Duk abun da ya zo da shi dahir ne ba buyagi ba, sannan kuma za a gani a ƙasa. La kadhiba fihi wala khilf, ba ƙarya ciki, ba tufka da warwara. Dan bid'a, wallahi babu wata matashiya ta ilimi tun da Allah ka tura da littafai har zuwa yau da ta samu wannan sifa bisa ga mafi kammala fuska. To wannan na daga cikin tushen farin ciki a wajen Ahlus sunna. Iliminsu kammalallen ilimi ne. Iliminsu a cikin quality ɗinai ba wanda kai shi, a cikin quantity kuma ba buƙatar ƙari. Akan haka kadiba da kyau a ungoku ka gani wa'annan samarin da matasa Ahlus sunna, diba kwanci hankalinsu, dibi natsuwarsu. Ni gabana ni ji wata tsohuwa ta biyo batijjaniya ce, ta ga 'yan Tijjaniya samarin da matan duk suna ana ta ce ka gani wallahi shi da sa waɗancan sun yi mu natsuwa wallahi cewa suwa kenan. Ita da ka faɗa haka, kaga shi na sa wallahi ake ta ganin sun yi mu natsuwa. To dan bid'a kaji hikimar, kaji sirrin ilimin su ne kammale. Saboda can inda gurbin ilimi yake, inda daidai kammala ta daidai farin cikin bawa, to su ilimin ne a can wannan da bai buƙata ƙari a cikin quality ne. Allah ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Ibn Kasir ce Muhkamatun fi alfaziha, mufassalatun fi ma'aniha. Wato shi Qur'ani ayoyin an tantance su a cikin lafuza kawai, sannan an feɗe biri har wuciya a cikin ma'ana. Min ladun hakimin khabir, daga wani wanda yake masanin ciki da bai, sannan guda mai hikima. Jama'a, abu daga masanin ciki da bai, kuma sannan gudan mai hikima. Me haka tunani game da irin wannan a cikin quality da quantity? To dan bid'a, ka ji abu na farko, ba ka taɓa samun farin cikin da haka so in ba irin wannan ilimi ka samu ba. Duk wanda ma alƙawalin kwanciyar hankali ba da wannan ilimi ba, wannan ilimi da adda wannan sifa, ilimin aqida sunna kenan, wanda ke da alkamal da ashmul, ina tabbata maka ƙarya yayi, ko shi bai da wannan farin cikin balle baka. Allah ya sa shi ne kawai a cikin aqida sunna. Sannan akwai hadisi ingantacce masu ke cewa ma taraktu min shay'in yuqarribukum ila aljanna illa qad amartukum bih, wama min shay'in yub'idukum 'anil nar illa qad nahaytukum anhu. Yace ban bar wani abu ba, komi karanci ne, komi karanci ne dake kusanta da ku zuwa ga aljanna, face na umurce ku da shi. Haka babban wani abu ba, komi karanci ne da ke nisantar da ku daga wuta, illa qad haddathtukum bih, face na baku labari da shi. Ma taraktu min shay'in yuqarribukum ila aljanna illa qad haddathtukum bih, wama min shay'in yub'idukum 'anil nar illa qad haddathtukum bih. Yace ban ban wani abu ko bi karanci ne dake kusantar da ku zuwa ga aljanna, face na gaya muku shi. Ban ban wani abu ba komi karanci ne da ke nisantar da ku daga wuta, face na labarta muku shi. Addinin da haka, aqidar da haka, ita ɗai adda garantin farin ciki. Malam, mutum zai je yayi karatun boko ya zama professor, wallahi muddin ba addini ya karanta ba, kuma addinin aqida sunna ba, sai ya ƙara duk wannan tabi'i din. Ƙarshe sai fitira ta motso, sai ce ah, wato yanzu kuma sauran miwa shikenan kuma. Sai ya gano wallahi muddin ya ɗore haka ya hasara. Daga nan sai haga ya dawo shiganan hitacen, shiganan hitacen, sun yake ya daho da lamarin addinin Allah. Wani sai ya buɗe islamiyya ya zama shi a daraktanta, wani sai ga suna da ababe daban-daban. Duk an ƙara komai. Kai nan kana ganin ka yi digiri, ka yi masters, ka yi kaza, shi ya kai. Amma saboda babu kammala sai da wannan ilimin, sai ya kai kul cikin lamarin, sai ya gano wallahi aikin banza yi. To wayan sai an kami kuma sai ya ji wallahi bai kammala ba, ya ji ga wani fanko nan cike da iska cikin zuciya ta, har sai lokacin da ya nemi ilimi game da aqida sunna, ya bi sunna, sannan ya ji ya kammala. To dan bid'a, kana faɗi tashi ne, na tabbata cewa don ka samu farin ciki cikin rayuwarka nan duniya da gobe kiyama. Na tabbata wannan shine babban faɗi tashinka. Kana cin abinci ne, kana shan abun sha don ka samu ƙarfi, domin faɗi tashi kaga cewa ka samu farin ciki da kwanciyar hankali da natsuwa da tsaro, nesa daga tsoro a cikin zuciyarka. Matashiyar wannan farin ciki da wannan kwanciyar hankali da wannan natsuwa, wannan aƙida ta sunna. Muddin ba da ita ba, ina tabbatar maka ko kanka ba ka sani, balle ka san wani abu. Amma wannan aƙida, saboda sifofin nan guda biyu da aga iliminta, yasa babu wanda san kai ne irin Ahlus sunna. Babu wanda san kai ne irin Ahlus sunna. Ba wanda ya jahilci hata da kai ne irin dan bid'a. Tunda di ba ka gani malam, kana muridi, da mana ta kama ka je ka ta noma. Shi shehi cewa an kai daga shekara sai shekara ka hituwa, saboda akwai irin kaɗan wahala. Ai ba mai shigewa gida ce bai hituwa in ba wasu ka shiga da abinci ba. In ba haka ba yunwa ka hituwa da ƙato. Tun da kaji annaba suna ci, wallahi ba addu'a ƙoshi, kowa sai ya ci. Bayan ka ƙara wannan aiki, kaka ta yi, An ɗebe amfanin gona, sai shehi ya cire yawo garuruwa garuruwa da sunan sa albarka ga amfanin gona. Akwai albarka banci wanda Allah ya sa? Ya biyo da buhunka 100 ya wuce da 20, wancan da buhu 30 shehi ya wuce da 5. Sai ai shehi ya biyo ƙauyen, wallahi ai ya samu albarka. Ka faɗi ba ga haƙiƙa kai ka taimakai, don da ba don nomanka ba wallahi sai ya nashi. Amma ƙarshe kuma sai a ce wannan shehin shi a gausi, har kana yawo da hoto ne waye tallafa. Wanda ka tsaka tunani kai ka san da akwai wani gausi ba Allah ba. Kai da ka noma ka ba shehu damma, kai kamata a ce kai ka zama gausi, ba shehin da ka an san damman ka bayan ka noma ba. Ina fata fahimci wannan ko? To saboda yana da kyau ka fahimci wannan. Yanzu in ba don rashin sanin kai ba, ya za a yi a yaudari mutum ta wannan hanya? Ina fatan mutum wannan. To saboda haka duk abin da haka nema ka ji asasi ne. Abu na biyu da zai sa ka zama Ahlus sunna kai watsi da bid'a. Yanzu da ka ji wannan asasi, wanda duk alkhairin da zaka samu da farin cikin da za a samu da zaka samu yana tasowa ne daga irin ilimin da ka samu. Idan ilimi ya zo bauɗe, dole tunani ya zo bauɗe. Idan tunani ya zo bauɗe, dole ayyuka da maganganu da aƙida su zo bauɗe. Idan maganganu da ayyuka da aƙida sun ka zo bauɗe, dole rayuwa ta kasance bauɗaɗɗen rayuwa. Idan rayuwa ta kasance bauɗaɗɗen rayuwa, ba kai ba har mai zama da kai sai an tausaya mai. Saboda asasan abun ilimin ƙwarai, ilimin ko kaji fala yahtajuna ila dinin ghairihi wala ila nabiyyin ghairi nabiyihim. ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء وبعثه إلى الجن والإنس، فلا حلال إلا ما أحله، ولا حرام إلا ما حرمه، ولا دين إلا ما شرعه. سنزوجي كما ما تركت من شيء يقربكم إلى الجنة إلا قد حدثتكم به، وما تركت من شيء يبعدكم عن النار إلا قد حدثتكم به. Abu na biyu daga cikin abun da zai sa ka sai sunna ka yi watsi da bid'a, akwai naqa'ul masdar, shine tsalkin mashaya. Ba ilimin ba ya an ka samo shi, ba ilimin ba ya an ka samo shi. Kakkai wargi da wannan. Akwai kaso mai yawa na mutanen duniya tushen bakin cikinsu rashin tabbas game da abin da suka ganin sun sani, sun sani ko ba sani ba. Kuma ba wanda ya sai ba su wannan kwanciyar hankali in ba mashaya ta gaskiya game da ilimi ba. Duk yadda kaji an ce mutum kai farfesa a cikin wani ilimi, in dai ilimin nan ba daga wahayi ba ne, in ka diba wasu ababe ne ƙasa garai a cikin kima da kadarin halitta sun karkarta da shi. Ka je ka diba farfesa a cikin zoology ya zan farfesa a cikin sanin rayuwar dabbobi, amma in ka diba bisa gaskiyar lamari su sun hakartar da shi, ba shi ya karantar da su ba. Saboda farfesa na sanin rayuwar dabbobi ba rubuta littafi yayi ana far'a ma dabbobi ga yadda za ku rayu ba. Ƙura masu ido yayi da sunan nazari yana rubuta yadda suka rayuwa. Wa ya karantar da wani? Duk ilimin da ba daga Allah zuba haka yake. Nan ji wani dakta yana cewa a wani ƙauye an je tambihantar da mutane game da shikka itace da sauransu. Sai ce yana godiya ga mutane wannan ƙauye, sau suna rayuwa bakin wasu ruwa ne ana su. Shi ya yi PhD ɗinai game da abu da shahi lamarin noma, sai ya yi rubutu ne na ƙarshe game da abu da shahi kamun kifi. Nan ya zo wannan ƙauyen, nan ya zanna ya karanci abin. Su waɗannan masu birgin su ya kai magodiya saboda ya san suna karanta da shi. Duk ilimin da ba daga Allah ya zo ba haka za ka same shi. Ka ƙura ma wasu halittu ƙasa gare ka ido, ka gaya suka yi sai ka kwafi. Ai ku diba ɗaya daga cikin ɗiyan annabi Adam da Allah ce a ba mu labarinsu, watlu alaihim naba abinai Adama bil haqq Idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Ƙarshe me an kai? Ilimi dai, wannan ilimi don a samu kusanci zuwa ga Allah, baban su ya karanta da su, Annabi Adam ba. Amma da ya kashe ɗan uwa ne, shi ɗan ɗan ya rasa da zai da gawa tai nan. Allah ce fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Allah ce sai Allah ya tashi wata hankaka don ta gwada mai yazo a malami wani. Amma yan ka zo ilimin sanin Allah, huwa allazi ba'atha, ba guraban ba, fil ummiyina rasulan minhum. Da kaban nan wallahi jaki a malaminka, da tunkiya, da biri, da agwagi da sauransu. Don duk abin za a ce ka kware ciki, an ka diba sai aka kai ka kura mai ido, ba shi kura ma ido ba. Professor a cikin lamarin tsirrai shi ya kura musu ido, ba su kura mai ido ba. Profesan kwari shi ya kura mu kwari ido, ba su sun haƙura mai ido ba. To ina falala take? Shi na sa daraja sai nan.